Min tuwo a ƙwarya. Kamar yanzu ɗan fim ko 'yar fim ta abu guda ɗaya, to sai a haɗa mana kuɗin goro.
Haka yake.
Gaba ɗaya manyanmu da yaranmu sai a taru a ce duk 'yan iska. Wannan kuma ba daidai ba ne ba.
Wallahi haka ne ma.
Ko a cikin gida ne uwa ta haifi 'ya'ya ko su 10 ne, kowa da irin rayuwarsa, kowa da irin halinsa.
Haka yake.
Bai kamata dan ɗaya ya yi a tare a zage su gaba ɗaya ba. To kamar haka ne fa. Ka gane abin yana min ciwo.
Gaskiya ne.
Mutane suna mana mummunan gani, wasu ma kafarta mu suke yi. Kamar ba musulmai ba ne mu.
Wallahi da yawa.
Mu ma musulmai ne, mu ma muna da 'yan uwa, muna da 'ya'ya, muna rayuwa irin yadda kowane ɗan adam yake rayuwa. Kuma mu ma masu kuskure ne, duk al'ummar duniya mai kuskure ne. Amma idan mutum an ga yayi kuskure a mai
Gaskiya ne.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga baki, maza buɗe baki, kai buɗe baki, ka faɗi gaskiya. Shirin Abdul Gaya dan ware gaskiya. Tsintsiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Abdul Gaya, ko in sanin cikakken sunanki?
Sunana Maryam Suleiman, wacce aka fi sani da Maryam CTV.
CTV. Wai Maryam CTV, maman Maryam CTV. CCTV ɗin ya aka yi ya fara biyarin a sunanki?
Ai CTV gidan talabijin ne ko? Kuma na zauna da CTV sama da shekara 30 na aiki da su. To kaga kuwa dole suna ya bi ni.
Gaskiya ne. So sai da kika fara aikin CTV kika fara fim ko kuma sai da kika fara fim?
A lokacin ma ai ba magana fim, ba a ma fim. Lokacin kawai drama ne na gidan talabijin.
Ok,
Iya irin shirin su Hankaka ɗin nan, shirin su Ɗan Magori, lokacin nan su ne ake yi a CTV.
Gaskiya ne. Lokacin ma mu muna da 'yan yara.
A to kuna yara gaskiya.
Ok. Me baki sha'awa kika fara harkar fim?
To ai ka gani a cikinsa nake. Tunda a CTV ɗin ina yin drama, ina yi masa shirye-shirye. To lokacin da aka dawo da home video na kasuwa, Allah ya ji ƙan rai Tijjani Ibrahim, lokacin muna tare da shi a CTV. Da ya ritayarsa sai ya zo ya buɗe ofis ya fara home video. To akwai wani fim ɗinsa na farko da ya fara yi, Gimbiya Fatima. To da ni zan fito a wannan Gimbiya Fatima, to a lokacin sai na yi tunanin kai, tunda na bar CTV kawai na haƙura da harkar wani fim ko wani abin nan. To ban samu na yi masa ba, kuma Allah da iko yayi yayi da ni in fim tun yana da rai, na ce mai a'a. To Allah ya yi dai ina da rabo a cikin fim ɗin dai, bayan mutuwarsa ne na fara yin fim.
So yanzu a cikin fim harkar Kannywood da kike, wane irin, dan ce wane irin alkhairai kika samu ko kuma wani abu wanda ba ki taɓa iya manta da shi ba?
A na samu jama'a mana, na samu alherai, na samu jama'a. Ai duk wanda ya shiga fim dole ne zai ga rayuwarsa ta canja ba kamar sauran mutane ba. Ka san shi babban arziki a duniya mutum ya samu jama'a.
Gaskiya ne.
Saboda jama'a su ne babban arziki lamba one. Ko ina ka je an san ka, za a ma alfarma, za a mutunta ka, za a daraja ka inda ma baka taɓa tunani ba. To wannan jama'a za su kai ka fiye da haka.
Gaskiya ne. So ƙalubale fa irin na kin san majority yanzu sababbin 'yan fim ɗin za ki ga ana samun ƙalubale, wani daga gida, wasu daga unguwa, wasu daga family, suna cewa harkar ba ta da kyau, ana lalata tarbiyya, ana da irin abubuwan da kun samu ƙalubalen?
Lalata tarbiyya ni kan dai ban samu ƙalubale ba, amma akwai, saboda duk rayuwa ta duniya dole akwai ƙalubale, amma ni ban samu wani gawurtaccen ƙalubalen da zan ce na ajiye shi a cikin rayuwata ba, ko yana damuna ko wani abu, sai dai wanda ba a rasa ba, ko ba fim kake ba, duk abin da kake a duniya dole za ka samu ƙalubale. Kuma zancen tarbiyya da kake magana suna fim na lalata, fim ba shi yake lalata tarbiyya ba. Duk wanda kaga ya lalace, sauran yanzu yara da ba sa fim suke gaban iyayensu ko kuma suke yawon su, fim ne ya lalata su? Ai abu ne kamar na zamani kuma tushen tarbiyya. Idan yaro ya taso a gidan tarbiyya, duk duniyar da zai tafi.
To za ga tarbiyyar nan na bibiyarsa, ko zai lalace ba zai lalace yadda kowa zai kalle shi ya ce Allah wadarai.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To sai tambaya na na 'ya'ya fa, kamar yanzu 'ya'yanki nawa kike da su?
‘Ya'yana yanzu guda uku a duniya.
Okay. Akwai wanda suka rasu kuma dai?
Akwai biyu sun rasu.
Okay. Sai tambaya na na gaba. A irin cikin daraktoci, wani irin darakta ne a cikin masana'antar Kano wanda kike jin daɗin aiki da shi?
Ni kowane darakta ina jin daɗin aiki da shi saboda ina ba shi abin da yake so. Saboda ni duk wanda za mu yi harka da shi a fim, tun da na shigo, daga manyan su har yara, babu wani wanda yake min wani abu wanda ba na so. Saboda ba komai ba, kana jan girmanka da mutuncinka kuma kana mutunta kowa, ko ɗan ƙaramin yaro ne ina ganin na ba shi kimarsa da mutuncinsa. To kaga ba za ka taɓa samun matsala tare da sauran mutane.
To yanzu misali 'ya'yanki, akwai wanda ake ba shi shawara ya fim?
To ai ni 'ya'yana ba ƙanana ba ne. Amma akwai 'yar autata da daɗewa ta taɓa yin fim guda ɗaya, Inna Wuro. To daga nan kuma ta tafi makaranta, yanzu haka tana Zaria tana karanta medical lab.
Gaskiya ne.
To ɗaya kuma tana gidan mijinta, shi kuma namiji ya kama gabansa. To kaga babu wasu yara a gabana da zan tunanin ko za su yi fim.
Gaskiya ne. To yanzu wanne irin shawara za ki ba wa mutane wayanda dai suke zagin sana'ar mu ce gaba ɗaya?
Ya kamata ba za su gane ba ne ba. Ya kamata su yi mana kyakkyawan zato. Bai kamata kuma zagin ma, ka san akwai wani abu da yake ci min tuwo a ƙwarya. Kamar yanzu ɗan fim ko 'yar fim ta abu guda ɗaya, to sai a haɗa mana kuɗin goro.
Ta Haka yake.
Gaba ɗaya manyanmu da yaranmu sai a taru a ce duk 'yan iska. Wannan kuma ba daidai ba ne ba, ko a cikin gida ne uwa ta haifi 'ya'ya ko su 10 ne, kowa da irin rayuwarsa, kowa da irin halinsa.
Wallahi haka ne ma. Haka yake.
Bai kamata dan ɗaya ya yi a tare a zage su gaba ɗaya ba. To kamar haka ne fa. Ka gane abin yana min ciwo.
Gaskiya ne.
Mutane suna mana mummunan gani, wasu ma kafarta mu suke yi.
Wallahi dai
Kamar ba musulmai ba ne mu. Mu ma musulmai ne, mu ma muna da 'yan uwa, muna da 'ya'ya, muna rayuwa irin yadda kowane ɗan adam yake rayuwa, kuma mu ma masu kuskure ne, duk al'ummar duniya mai kuskure ne. Amma idan mutum an ga yayi kuskure, a mai nasiha ko a taya shi da addu'a.
Gaskiya ne. Haka ne gaskiya.
Yawwa.
Shikenan, na gode sosai.
To ni ma na gode.